Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
To bari mu ji falalar faɗin masha Allah. An Yahya bin Sulaimin at-Ta'ifi amman zakarahu qal, daga wato wannan Yahya ɗan Sulaimin at-Ta'ifi, talaba Musa alaihi salam, annabi Musa ya yi roƙo min rabbihi hajatan, annabi Musa ya roƙi Allah wata buƙata, fa abta'at alaihi, sai buƙatar bata biya ba, sai ta ɗan yi jinkiri. Ya yi roƙo, ya yi roƙo annabi Musa, buƙata sai ta me? Sai ta jinkiri. Faƙala, sai annabi Musa ya ce masha Allah.
Masha Allah.
Kuma masu kallo da sauraro ku ce masha Allah, masha Allah. Annabi Musa sai ya ce masha Allah. Fa idza hajatuhu bayna yadayhi, kawai sai Allah ya kawo masa buƙata, kawai buƙatar sai ta biya. Kai misali a yanzu kana neman gwamna ya baka kwangila, gwamnan bai baka kowace kwangila ba, ka roƙa sai ya ƙi, kawai sai ka ce masha Allah, sai ka je protocol na gwamna, kai an baka kwangilan nan, sai buƙata annabi Musa sai ta biya. Fasa'ala rabbahu, sai annabi Musa sai roƙi ubangijinsa, fa auha ilaihi, sai aka yi masa wahayi, aka ce, aka gaya masa cewa amma alimta anna qaulaka ma sha Allahu anjahu ma dalabta bil hawaija, shin baka san faɗin da kai ka ce ma sha Allahu ba shine yasa ka ci nasarar biyan bukatan nan da kake nema a wajen Allah? Kana cewa ma sha Allahu, ita kaɗai ita ta jawo maka ka ci nasara, aka biya ma buƙata. Saboda haka duk mutumin da yake da wata buƙata a wajen Allah, kawai ya riƙa cewa masha Allah. Duk ma abin da aka yi ma ka ce masha Allah, masha Allah, sai ka ga bukatu suna ta biya. Allah ya mana rahama, Allah ya biya mana bukatunmu.